A masu kallonmu da sauraronmu, a wannan shekara ce a ranar 20 ga watan Satumba da ta wuce, ɗaya daga cikin gwarazan Afirka, gwaraze a duniyar ilimi, abin alfaharinmu a jihar Katsina da Arewa da kuma fagen ilimi, Dr. Yusuf Bala Usman ya cika shekara 20 daidai da rasuwa. A wannan ranar da ta gabata, wata ne da shekara 20, a cibiyar da ke tattara da kuma yada manufofi da ayyukan Yusuf Bala Usman da ke Zaria, wadda ake kira Yusuf Bala Usman Institute, ta yi wani taro na musamman akan tsaro. A mu a nan Katsina, kusan kowace shekara mukan ƙoƙari mu ƙirƙira wani abu domin tunawa da ayyuka da ci gaban da wannan bawan Allah ya kawo. Kamar a bara, ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Katsina ta shirya taro domin tunawa da ayyuka da ci gaban da ya kawo ma ilimi da siyasa a Najeriya, a Afirka da ƙasa baki ɗaya. A yau kamfanin jaridun Katsina Times ya shirya tattaunawa ta musamman da ɗaya daga cikin malaman tarihi wanda ya yi nazari, ya yi bincike, ya kuma ya taskace ayyuka na wannan gwarzo Dr. Yusuf Bala Usman. Mun gayyato shi a wannan ɗaki na watsa shirye-shiryenmu domin ya mana bayani akan wane ne Yusuf Bala Usman. Wane ne Yusuf Bala Usman a ɓangaren ilimi? Wane ne Yusuf Bala Usman a ɓangaren siyasa? Wane ne Yusuf Bala Usman a gudunmuwar da ya bada a adabi a Najeriya, wanda ko ta yaɗu zuwa Afirka baki ɗaya? A Professor Uwais, muna maka barka da zuwa. Kafin ka fara da bayyana mana waye Yusuf Bala Usman, wanda kai ma farfesa ne akan ɓangaren tarihi, za mu so mu a taƙaice ka ɗan mana bayanin kanka, sannan sai ka ba mu ansa mu ta farko: shin wane ne Yusuf Bala Usman?
Jama'a, assalamu alaikum. A rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, ni sunana Uwais Ilyasu, malami ne na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Tunda aka kafa ta, da ni aka kafa ta, kuma na riƙe mukamai da yawa a cikin jami'an nan. Na yi participating wurare daban-daban, na kuma yi rubuce-rubuce iri daban-daban. Na yi digiri na na farko da na biyu da na uku duka a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Bayan wannan ne na yi rising har na kai matsayin professor. Saboda haka ita ni jara wata baki ɗaya a Jami'ar Umaru Musa na yi ta, na kuma yi tahe-tahe iri-iri na ilimi. Na gabatar da ƙasidu, na rubuta littattafai guda biyu.
To, akan me kai karatu? Ka ce ka yi karatu tun daga digirinka na farko har zuwa na uku, har profesa. Shin akan ilimin kimiyya ne ko na harhaɗa magunguna?
To, ni na yi karatun tarihi ne. Na yi BA history, na yi MA history, na yi kuma PhD in history. Kuma da MA da masters ɗina da PhD ɗina, kusan wasu abubuwa ne na Bala na ɗauka na yi magana kansu. Misali, wasu abubuwa ne waɗanda Bala dama yana gwagwarmaya kansu, abin da ya shahi kamar abin da ya shahi economy da kuma siyasa.
To, a kai tsaye yanzu, wane ne Yusuf Bala Usman, kamar yadda ya zama da cewa a matsayinka na masanin tarihi kuka sani game da shi?
Well, shi Dr. Yusuf Bala Usman, babu shakka ba wai a Katsina ba ko a Najeriya, Afirka baki ɗaya, duk wanda ka ce mai Yusuf Bala Usman ko masanin tarihi ne, ko malamin tarihi ne, ko masanin tarihi ne, ko wane ne, to definitely ya san shi. To, shi Yusuf Bala Usman haihuwar mutumin Katsina ne, ba tsaya za mu mai bayani wajen abubuwan shi ba. Mutumin Katsina
Ana iya ɗan bayanin haihuwar tashi, saboda ku mafiya da cikin waɗanda zai zama cewa za su kalli bayanan namu ba su ma san tarihi ba, su san shi ba. Watan waɗansu al'umma ne zamanin tata wanda ya kasance cewa Yusuf Bala Usman yanzu ya shekara 20 da rasuwa. Ta yiwu shekara 10 kafin rasuwar shi In ba wanda ya taho ga tarihi ba ko ke binciken gwagwarmayar siyasa ba, bai ma san shi ba. Kana dan ba mu takaitaccen na
A taƙaice, shi Yusuf Bala Usman an haife shi a garin Musawa, kuma ɗa ne ga Usman Liman. Usman Liman ɗa ne ga Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Ya tashi a nan ne makaranta, daga baya ya tafi Zaria ya yi makaranta. Finally dai ya je a Ingila, a nan ne ya yi digiri nashi inda ya karanta history da political science. Bayan ya yi wannan ya dawo, sai Northern Regional Government ta ɗauke shi aiki, ya fara koyawa a Barewa College Zaria. Daga nan da bayan ya shekara kamar ɗaya haka, aka ɗauke shi a matsayin graduate assistant a ABU, Ahmadu Bello University, in the department na tarihi na Ahmadu Bello University da ke Zaria. So wannan daga nan ne Bala ya ta yi, ya ta tafiya har ya zama, misali, ya yi masters, ya yi PhD a Lancaster da dai sauran abubuwa. Kamar da faɗi, bayani ba zai time ba zai ba mu dama mu yi bayani detail ba. So wannan ne after ya gama PhD din shi ne ya dawo Najeriya. To daga nan ne Bala ya ci gaba da rubuce-rubuce, ya ci gaba da gabatar da kasidu da abubuwa na ilimi, wanda shi wannan abin da Bala ya yi tare da wasu mutane, in fact tarihin ABU ba zai cika ba sai kayi magana Yusuf Bala Usman, domin irin gudunmuwar da ya ba da. Now,
Wani ne daga cikin abin da ya rubuta, wani littafi da ya fi shahara?
To rubuce-rubucen Bala, kusan in ka ɗauki shahara, dole ka riƙe magana Transformation of Katsina. Kusan shi ne kundin shi na digiri na uku wanda ya yi, kuma shi kan shi ko da aka zo aka tace shi, aka rauraye shi, aka mai da shi littafi, akwai abubuwa da yawa wa'anda ba a faɗa, wanda ba a sanya ba.
Shi littafi da Transformation of Katsina, menene ya kunsa?
Na shi littafin Transformation Katsina ya yi maganar ita Katsina kanta tun daga ancient period, tun daga can tale-tale.
Tun zamanin jahiliya.
Tun zamanin jahiliya ta zo har lokacin ta zama kingdom, daga kingdom kuma ta zama emirate. Now, abin da ya jawo rubutun Balan ma shi kanshi na Transformation of Katsina, ita ABU School of History, a da ita Department of History na ABU, ai UI, University of Ibadan, ita shi, kuma malamin shi Abdullahi Smith da a can yake. Saboda haka sanda aka zo ana so a buɗe ABU a university, sai jami'a University of Ibadan sai ta aro shi a matsayin head of department na Department of History na ABU da ke Zaria. So wannan kusan shi ne mutum wanda ake tunanin ko haka ba take shi ya grooming Bala toward abin da shahi history da historiography da dai sauran abubuwa. Kuma idan ka dubi shi Transformation of Katsina, kamar wasu amsoshi ne ya ba da game da tarihi, ba tarihin Katsina kaɗai ba, tarihin Najeriya da West Africa da baƙar fata ma baki ɗaya, because a lokacin su Turawa suna cewa baƙaƙe ba su da tarihi. Shi a continent na Africa suna cewa is a dark continent, Africans are uncivilized, are barbaric. Now this sai shi Abdullahi Smith on his own ya initiating su Bala su riƙa rubuce-rubuce wanda ya shahi tale-tale tun damanin da, so that a nuna mu Tura, a'a, mu muna da tarihi, muna da tsari, muna da mulki, ba wai mutane ba ne muna zube kamar tumaki, kamar dabbobi, kamar, a'a, ba haka ba ne ba. So wannan littafin kusan amsa ce ya ba da in ka ɗauki Katsina.
Shi waye Abdullahi Smith wanda ke kamar shi ne malamin Bala?
Shi Abdullahi Smith a malami ne a shi Abdullahi Smith wani English mutumin Britain ne, kuma gwamnatin Najeriya lokacin Turawa aka ɗauko shi, ya yi PhD, ya yi masa, ya yi digiri a can a Oxford, ya yi masters a can, ya yi PhD a can. To finally sai aka ɗauko shi aka kawo shi University College Ibadan. Kowa ya sani University College Ibadan before ta zama university mai cikin gashin ta bayan Najeriya ta zama yancin kanta, offshoot ne na Oxford University. Saboda haka yana cikin malaman da aka kawo suka zo Najeriya, suka kawo University College Ibadan, suka yi gururu, especially a Department of History. Ba wai Bala kaɗai ba, ba Abdullahi Smith kaɗai ba, akwai mutane kamar K.O. Dike, Alagwa, Tekene Tamuno da dai sauransu. Duk wa'annan contemporaries ne na Abdullahi Smith. Misali, da aka kawo ABU sai ya taho, da aka kawo ABU sai Sardauna ya aro shi, aka zo ya kafa Department of History. Daga nan ne aka samu ABU School of History. Can kuma shi akwai da su kuma suka founding a University of Ibadan School of History. Na ka ɗauki Tekene Tamuno da Alagwa, shi su suka kafa Nsukka da kuma University of Port Harcourt.
To, baccin Transformation of Katsina, wani suna shi ne, wani littafi, wani rubutu shi ne kuma wanda ya shahara ya suna?
To, well, akwai rubutu da misali ka ɗauki For the Liberation of Nigeria, akwai Nigeria Since Our Independence, akwai issues of conflict, crisis, issues of election, zaɓe da siyasa da sauransu. Wato takamaimai baka iya cewa ga wai in ka cire transformation, kusan Bala ba wani abin da ya rage wanda bai taɓa ba, wanda ya shahi tarihi ko siyasa ko mu'amala ko tattalin arziki ko wani abu na ƙasar nan.
To, a wancan lokacin ana ɗaukar Bala kamar ɗan gurguzu ne. Shi ɗan gurguzu ne ko dai akwai rashin fahimta shi, ko aiki ke ba a fahimta ba?
Wato ka san a wancan in ka ɗauki tun daga 1960s, 70s zuwa 80s, duniya baki ɗaya ma ɓangare biyu ta rabu. Akwai wanda ake ce ma radicals.
Yan jari hujja.
Yan jari hujja, a kamin jari hujja.
Eh, na gani.
Akwai radicals waɗanda su su masu neman canji ne.
masu Eh, yan canji.
Sannan kuma akwai conservative wanda su suna su a maintain da yadda aka taho a yi ta haka nan.
Yau, waɗanda su
Na yawanci duk yan gurguzu sai ake ce su ne suka faɗa ƙarƙashin radicals.
Eh, yan neman canji.
Yan neman canji. Shi kuma neman canjin nan, kamar da su masana suka faɗi cewa matakai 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 ne da yawa ake bi. So yawanci duk wanda ya faɗa kan wannan sai a ce da ɗan gurguzu, ɗan bai ƙaunar gwamnati, ɗan wane ne da sauransu. Kuma ba Bala kaɗai ba, akwai people like Patrick Wilmot, Jamaican ne, akwai MG Smith, akwai Nura Alƙali, an da yawa daga cikin su duk mutanen ABU ne waɗanda duk kusan aƙida ce wanda suka taho da ita tun daga Turai suka zo nan suka sai da suka yaɗa wannan aƙida.
Kamar Patrick Wilmot, na taɓa zuwa gidan shi a nan Central London. Hoton Bala ne ke gehe a
Yes, to ai wannan shi zai tabbatar maka da cewa a'a, su waɗannan mutanen ba wai aƙida kaɗai ba, a'a, su dai sun yi believing da ainihin ya za a shi common man, talaka ya samu yanci, ya san abin da ake ciki, ya san ko shi wane ne, ya san yadda zai kuma ya samu sauƙin rayuwa.
To, Bala shi a rubuce-rubuce kawai ya tsaya na neman canji, ko ya shiga siyasa an gan shi a aikace?
To, a kusan ba a rubuce-rubuce kaɗai ya tsaya ba. Yanzu in ka ɗauki a lokacin jamhuriya ta biyu, duk rubuce-rubucen da aka wa PRP, tun daga pamphlet, leaflet da dai wasu posters da duk abin da ya shafi rubutu, to Bala ya yi shi. Saboda haka ya shiga siyasar PRP a wannan da bayan an ci zaɓe ma Balarabe Musa ya ba shi sakataren gwamnati a Kaduna State. So wannan shi ya nuna maka cewa ba wai rubuce-rubuce kaɗai Bala ya ba, a har siyasar ma ya tsunduma, sai dai a wajen siyasar ya fi ƙarfi wajen abin da ya shafi rubutu. Ko rubutu ko na wani ko jarida ko wani article ko wani ɗan pamphlet ko dai wani abu wanda a ilimance za a gani. Kusan ma masana na cewa, ni bisa ga binciken da na yi, domin na yi PhD ɗina a kan Southern Katsina, Karaduwa kenan, irin abin da ya shahi gurguzun da kuma siyasa ta adawa, wanda kowa ya san wannan yankin sanannu ne, kuma har gobe suna nan saboda wasu abubuwa. So dalilin wannan rubutu-rubutu da na yi, na hira da Balarabe Musa ban san iyaka ba, da su Abba Musa Rimi da sauransu. Ibn zo sanda ne wannan abu, Bala Usman ya riga ya rasu. But nonetheless na yi amfani da rubuce-rubucen shi da yawa, kuma Balarabe Musa ya gaya mani, su Musa Musa da yawan su sun gaya mani cewa wannan abubuwa duk da kake gani kusan Bala shi ya initiated. In fact, wannan 25 month da Balarabe Musa yi, kusan duk waɗannan programs ɗin da policies, Bala Usman shi mapping out strategies ɗin na yadda aka yi a cikin wa'annan, wanda har yanzu in ka a Kaduna State ana alfahari, Kaduna State Wanda ta kaza da Katsina, har yanzu ana alfahari da wannan wata 25 da Balarabe Musa ya yi, because har yanzu akwai abubuwan alheri waɗanda suka shahi ba Katsina kaɗai ba, da ita kanta Kaduna kai da ma Najeriya baki ɗaya.
tsohon wanda har hada da Katsina. A ƙasar Najeriya nan Katsina da kuma littattafai. A wasu rubuce-rubuce da muka yi, wasu bincike da suka tabbatar da cewa lokacin da Murtala Muhammad na shugaban ƙasa, kusan duk jawaban da ya riƙa karantawa na neman 'yancin Afirka, Bala yana da hannun rubutun.
Eh, to ai shi kusan kamar misali wani babban jawabi wanda kun yaushe mu a tarihi, ba ma tarihi kaɗai ba, a foreign policy, issue na foreign policy, issue na diplomacy, issue na political science, issues na history, dole ɗalibi ya je ya diba wannan jawabi. Shi ne muke ce ma "Africa Has Come of Age". Wannan jawabi Murtala ba ma wai a Najeriya kaɗai ba, ba wai Afirka kaɗai ba, duk duniya sai da girgiza mutane kan wannan jawabi, because shi Murtala a wannan jawabi, wanda ana tunanin Bala ba shi kaɗai ya rubuta shi ba, da wasu mutane, Ya nuna ma duniya cewa ya kamata Turawan Yamma da Amerika su kyala 'yan Afirka, domin Africans sun san abin da ke hannun hagunsu yanzu, sun san abin da ke hannun damansu, sun san abokinsu, sun san maƙiyinsu, sun san abin da ke damunsu. Saboda a ƙyale su, tun da dai an ba su 'yanci, a ƙyale su su gudanar da mulkinsu yadda ya kamata. In fact, inda za ka a karanta wannan shi wannan speech, duk da aka gama su shugabannin Afirka a wannan lokaci, kawai da su aka gama su da kai suka tashi, baki ɗaya suka tashi suka yi salute to Murtala, saboda wannan speech, kamar yadda faɗi, ba Najeriya kaɗai ba, ya girgiza duniya baki ɗaya, kuma ya nuna ma duniya da ƙasashen yamma cewa lalle Africa has come of age.
Wata lokacin mu ya zo.
Lokacin ya zo. Saboda haka ba wani kuma wannan rubutu, kamar na sha faɗi, ba Bala kaɗai ya shi ba, akwai wasu mutane, tun da yanzu shi Bala muke magana, shi ne ya kamata mu conservation, yana da hannu ciki, because ai wannan rubutun shi ya nuna wa duniya cewa Najeriya ta yi shugaba, gwarzon shugaba, jarumin shugaba, kuma radical shugaba wanda babu tsoro, ba wani abin da gaba da ya zo ya yi magana nan kuma ya tabbatar da wannan abu.
amma dai
Because in fact wasu mu a matsayin mu na malaman tarihi muna ganin wannan speech, because after a week or 2 weeks ma aka zo aka yi assassination Murtala. So ana tunanin wannan speech ma da Murtala yi shi ne ya jaza assassination, aka wani kudu ta irin zo ba a succeeding ba, amma finally Murtala aka zo aka kashe shi, wanda Obasanjo ya hau.
Akwai kuma wani ɓangaren rubutu wannan na Bala wanda ya shahara sosai a duniya da kuma tarayyar Najeriya, shine a da idan masu neman 'yancin cewa a ba su albarkacin mai na su amfani da shi, to akwai rubutu da Bala ya yi wanda ya magana cewa ai da kuɗin Najeriya aka nemi wannan wurin ba. Sai ba za ka ƙara mana haske akan wannan abin da.
To ba a cikin rubutun ma, kamin ma mu je ga maganar kuɗin noman Najeriya da aka yi, Bala ya nuna cewa shi wannan ma da suke takama da shi, ai sun san ƙasa suke. In ka ɗauki map ɗin Najeriya, mu muna sama. Binciken Bala ya tabbatar da cewa man daga nan arewa ke gangara zuwa can ba. Sannan yawancin su mutanen nan da kake gani a Niger Delta, shi yasa suke stateless societies. Bala binciken shi ya tabbatar da cewa yawancin su Fulani ne, yawancin su Hausawa ne, yawancin su Gwari ne. Daga nan duka migration ne ya kai su suka je suka zanna. So da haka maganar ma su ce wai mai nasu ma ne bata ma taso ba. Duk wannan rubutu da Bala ya tabbatar da wannan, kuma suka zama convince. Shi ya sanya in ka je Niger Delta ɗin nan, in na ce Niger Delta ana ne kamar Calabar, Cross River, Port Harcourt, Bayelsa da dai sauransu. Duka zaka tadda mutane ne waɗanda wato baka ma iya gane wannan wane ne, wannan wane ne, because different mutane ne iri daban-daban. So wannan shine Bala ya amfani da wannan ciwo, akwai theory da ya amfani da ita na evolution na human being. A nan ne ya gano cewa a duka ma mutanen na asalin su to daga arewa masu, ba ma magana shi kai man daga arewa ke gangarawa.
Sannan mutanen mara Bala wannan da ci.
Sannan mutane daga arewa suke. Ya tabbata a cikin wannan rubutun. So sannan ya zo ya nuna musu ya kai bacin ma wannan shi man da kuke takama da noman mu na gyada da sauransu dai, su ne ba aka yi amfani aka gina wa'annan matatun mai. So da ka magana ku zo ku ce wai ai kaza ai kaza bata mata su ba. Da kuɗaɗen noman mu, kuɗin audugan mu da na gyaɗa da sauransu, da tama da ƙarafan mu wanda mu ke da su, ku sannan ba ku da komai, da su ne aka yi amfani aka gina wa'annan matatun mai. So da haka kaga abubuwa guda uku ne. Farko, man nan da arewa ke gangarawa. Biyu, mutanen nan ma asalin su mutanen arewa ne. Uku, da gyaɗanmu da kuɗin gyaɗanmu da auduganmu da sauransu abubuwa aka gina ma wuraren. Kai, ba ma wannan ba, akwai KO Dike. KO Dike ya wani littafi wanda aka yi sunan littafin Power and Diplomacy, Trade Power in the Trade and Trade Power, Trade and Diplomacy in Niger Delta. Na shi wannan littafin kusan shi ne PhD na farko in the whole of Nigeria. Tun 1950s KO Dike yi shi. Ya tabbatar da maganar da Bala ya yi a wannan littafi. An tabbatar da cewa yes, abinda Bala ya faɗi, mutanen nan daga arewa suke, su shi man nan duka daga ne yake gangarawa. Daga nan ne Bala ya buɗe argument ɗin shi. Ba wai haka nan bisa iska ya abu ba. Daga wannan littafi, wannan PhD thesis na KO Dike. Kuma duk wanda ke masanin tarihi, in dai malami da tarihi, ba ɗalibin tarihi ba, malamin tarihi, babu yadda za a ka zo kana karanta tarihin Najeriya ba ka karanta wannan littafin ba.
To, Bala Usman shekara 40 da suka wuce ya rubuta wata makala wata zama littafi cewa yadda ake amfani da addini A sirce sirce da mutane san inda ke masu ciwon kai. Za ka ce akan wannan rubutun da san tun da ka karanta shi, ka nazarce shi?
To babu shakka shi wannan rubutu Bala ya yi shi ne domin ya nuna ma mutane, ba wai da shugabanni da talakawa, cewa a'a, shi addini kowane da addini da siyasa da rayuwar mutum, of course ba su dole haɗa su baki ɗaya, amma kowane na nashi muhalli. Saboda an rutso especially in the Second Republic da after kuma, especially lokacin Babangida da sauran attempt da aka yi na maido da demokaradiyya, su ɗan siyasa da shugabanni sun riƙa amfani da addini, ba kamar tsakanin Musulmai da Kiristoci a Northern Najeriya, ko kuma tsakanin kudu da arewa, in ka ɗauki abin da shi ƙabilanci ke. Na Bala ya yi wannan rubutu domin ya ba da amsa ga wasu abubuwa, mutane su gane ci a'a, shi ba hana kai addinin ka ba, amma kullum ka ɗauko addini ka riƙa fakewa da addini domin ka yi ka cimma wata matsaya. Kuma a cikin littafin ya nuna cewa mu sani fa cewa su mutanen nan, 'yan siyasa nan da muke so mu zaɓa, in wasu sun tafi ba addinin da suke yi ba, domin constitution ne ake amfani da shi, ko a state ne, ko a local government ne, ko a tafiyar dukkan constitution ne. Saboda haka a zo a ce ma kai musulmi ne, wancan kirista ne, kada ka zaɓi musulmi, kai ka zaɓi kirista, duk labari ne. So Bala ya tabbatar da wannan, ya nuna ma talakawa da sauran mutane ce a'a, shi addinin nan ba hana kan addinin ba, in kana musulmi ka addinin ka, in ana kirista ka addinin ka, amma muhallin shahid ne mutane su gane cewa a ba amfani da a ba ci da addini, a ba amfani da addini ana ruɗar su, domin za a zo da wasu abubuwa na addini, ana kawo hadisai, ana kawo ayoyi, especially a munan Muslim dominated societies na Northern Nigeria. To wannan abubuwa Bala ya hito shi ya nuna ma mutane cewa karar a'a, addini bai kamata kada mu yi da ana yaudara mu da addini. A'a, mu gane cewa mutanen da dukkan su in suka zaɓi, muka zaɓe su, in suka tafi can ba fa aikin addini ne suke yi.
To akwai littafin kuma da ya rubuta akan maganar cin bashi.
Na.
Kun san kamar yanzu da abin da ya faɗi shekara kusan 35 zuwa 40 duk shi ke tabbata.
To yawanci za ka ji kamar su economics, na karanta wani just of recent, I think,
Satin IMF da sauransu.
Satin da ya wuce na karanta wani rubutu wanda ya shafi maganar cin bashin baki ɗaya, ko a Paris Club, ko a IMF, ko a World Bank, ko a dai wasu wurare. Now siyasar duniya yanzu ta magana bashi, don ma ƙasa ta ci bashi ba wani abu ba ne ba. Za ka ga suna nuna cewa a ƙasashen da ma da bashi suke rayuwa. Now abinda Bala ya nuna a cikin wannan littafi, ya nuna ba wai illar cin bashin kaɗai ba, a'a, har shi bashin kanshi yana tattare da wasu tarkacen abubuwa waɗanda ke da ƙarshe suna zama matsatsalu ga ƙasa. Misali, duk inda ƙasa ta tafi cin bashi akwai ƙa'idojin da ake gittawa, kuma ba a baka wannan bashin sai ka cika wannan ƙa'idojin. Cikin misali ƙa'idojin za a ce kila ka rage ma'aikata, misali ka cire tallafi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma abin takaici wanda duk da su shugaban namu sun sani, amma abubuwan da Bala ya faɗi, misali yau Najeriya misali ta ce za a bata bashin biliyan 1, dala biliyan 1. To kamin wannan dala biliyan 1 ta zo, za su turo da mutanen su zo su bincika ga me za mu yi da wannan dala biliyan 1. To cikin wannan dala miliyan 1 duk Bala ya faɗi, cikin ta za ka ɗauki nauyin jiragen su, tahe-tahensu da hotel ɗinsu da abincinsu da komi. So kamin a baka wannan miliyan 1, kusan quarter of wannan $1 billion da za a baka sun tafi wurin su. So duk wannan su ne abubuwa waɗanda Bala ya kalla wajen magana, ya ce akwai ya faɗi ba wai ya hana cin bashi ba, amma akwai a lot of abubuwa waɗanda ke jayi ma tattalin arzikin ƙasa tarnaƙi. Kuma da ƙarshe ma ya nuna cewa ko da an ci bashin nan, abubuwan da ya kamata ma a yi ba su ake ba. Daga ƙarshe shugabanni masu madafan iko su ke watan da kuɗaɗen nan, su rabe kuɗaɗen nan, kusan shi ke nan sai dai a bar ƙasa cikin fitina, cikin bashi, a zo a yi ta fama.
To akwai kuma littafi da shi Bala ɗin, akwai wani ɗan tawaye da su Bala suka yi akan gyaran tsarin mulki, wanda suka ware kansu suka ce su shine kusan wai Rahoton marasa rinjaye.
Minority. Minority.
Wannan abu mai yawa ne kuma ya kai.
To alhamdulillah, yanzu kamin in zo nan littafin shi na gama karanta ma. Saboda haka abin da ya faru, wato su Bala da Osoba suna da yawa, amma dai Bala and SO Osoba su ne suka jagoranci a shi wani wai abin da ya faru a lokacin da Obasanjo ya ƙoƙari ya mai da ƙasar nan bisa turba ta demokuraɗiyya a 1970, tun daga 19 ba Murtala shi ya fara, to amma Obasanjo sai ya ci gaba. Na sai a National Constitutional Committee A inda aka zaƙulo members daga kowane ɓangare na ƙasa, aka haɗa su suka zauna su domin su yi kundin tsarin wanda Najeriya za ta dawo saman demokaradiyya. To a wajen wannan ne a kusan ana cikin tafiyan nan aka samu farraka. Mutane kamar su Bala Usman, wanda su idea suka mayar da ka faɗi ta 'yan gurguzu ce, ta neman canji ce, suka ga wasu abubuwa wanda ake so shi wannan kundin tsarin mulki wanda ƙasa za ta yi amfani da shi akwai tsaro cikin su ko kuma akwai lauje cikin naɗi. Saboda haka daga ƙarshe dai suka ware kansu, especially shi Bala da S.O. Osoba, wanda su suka ware kansu bayan wancan su sun gama nasu, suna cikin yin nasu ma suka ci gaba da yin nasu. Daga ƙarshe sai aka yi submitting report guda biyu. Wa'ancan masu yawan majority suka yi submitting report wanda shi ne ya zama constitution na Najeriya a 1979. Su kuma Bala bayan lokaci su ma suka submitting nasu, shi ne ake ce ma minority constitutional report ko reform, wanda har yanzu akwai abubuwa da yawa ɗimbi wanda inda an yi amfani da su, misali da ya amfani Najeriya da 'yan Najeriya da shi ita kanta ƙasai baki ɗaya. Saboda haka wannan wani abu ne wanda babu shakka Bala ya rawar gani da shi da S.O. Osoba wajen gudanar da wannan abubuwa, because article guda bakwai ne. Usually ka san shi constitution yana zuwa da articles ne, principles haka ya zo da articles, kuma kowanne suka ɗauka suka ci suka kwanangwance shi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da za a kowanne haka suka bi.
Rahoton marasa rinjaye.
Yawwa.
Amma kuma shi ke ci gaba.
Amma shi yawa shi ke ci gaba. Shi kuma wancan da yake na majority ne, na gudanar da gwamnati a dafta. Amma ko daga baya, bayan an yi an sa shi wancan na majority, da baya gwamnati ta ƙara kallon wannan abu. Ya Wasu abubuwa, wasu bayanai ma suna nuna cewa an ɗan cinci wasu abubuwan masu ɗan sauƙi ba masu zafi ba.
Marasa rinjaye.
Because wasu abubuwa akwai masu zafi ciki. Because misali, cikin abubuwan da suka faɗi a cikin wannan minority report ɗin, sun yi maganar immunity na gwamnoni da na shugabannin ƙasa. Sun ce ba dalilin da ya kamata a sa ma gwamna immunity ko shugaban ƙasa, because mutane suka zaɓe shi, mutane ke bauta mawa, saboda haka babu dalilin a sa shi. A bar shi shi ma matsayin shi na ɗan ƙasa, in ya laifi a kai shi kotu a hukunta shi. To amma shi wannan ba a ɗauke shi ba, wanda har yanzu gashi nan ya zama ƙarfen kafa. Gwamna in yana sama ba da zaka da shi, duk abin da ya yi ko shugaban ƙasa sai dai kai haƙuri, sai dai in ya sauka da in takaddama da za a ta yi a ta yi. Na wannan misali, abin misali ɗaya kenan wanda ya shahi irin abubuwan da Bala suka so a sanya, wanda I'm sure wannan abin da an sanya shi, kila wasu abubuwan da 'yan siyasa, especially gwamnati, shugaban ƙasa ke yi, kila da ba a yi su ba.
Wato Bala bai tsaya ga adabin littattafai ko kuma san ɗan jarida ne, tunda har ya taɓa buga, su riƙa buga wata jarida mai suna Alal da Turanci kuma Fitila da Hausa. Me za ka ce akan irin wannan kumari na Bala ya kasa, ya shiga siyasa, ya je jami'a, ya je ya rubuta a littattafai, sannan kuma ya zama jarida ba shiga?
To ai a ita Analysis Magazine, bari in gaya ma wani abin da ya faru ma. Usually su a university akwai abin da ke cewa community service. Duk wanda ke jami'a ya san wannan. Kullum ba wai koyawa kaɗai ba, ba rubuce-rubuce kaɗai ba, ba gabatar, a'a, shi ƙauyukan da ke gewaye da jami'a, to ana so su malaman jami'a su riƙa taimaka masu, ba da kuɗi kaɗai ba, ba da wasu abubuwa na rayuwa ba, a'a, har da a canza tunaninsu, a riƙa faɗakar da su. Ta wannan hanyar ne aka zo da Analysis Magazine, aka zo da Fitila, kuma Leƙa Gidan Kowa. Kamin wannan ma Bala sun riƙa takawa duk ƙauyukan da ke Samaru, kai har Giwa, sukan taka su je su tara jama'a, su gaya masu ga abin da ake ciki, ga abin da gwamnati ke ciki, in an yi kaza da kuke gani kaza ne, in an yi kaza kaza ne. Wannan ya jaza duk ƙauyukan da ke gewaye da ABU Zaria suka samu effective mobilization. Kai ba ma da wayewa da faɗakarwa.
Da wayewa da Za su taka samu bu ƙauye.
Su har gida.
Kar ɗan da ya rige ya ba
Kada ya baka tsoro, kada wannan Black Maria ta baka tsoro, kada bindiga ta baka tsoro. A kai ma ɗan ƙasa ne kamar shi, kana da 'yanci, kana da 'yancin magana, kana da 'yancin karatu, kana da 'yancin komi. Haka wannan abu ya taka rawa ƙwarai da kai, ba ma a Zaria kaɗai ba, saboda Bala a matsayin shi ɗan Katsina, wa'annan takardu an ci gaba da ba Analysis Magazine kaɗai ba da Fitila, akwai leaflets, akwai pamphlets wa'anda daga can Bala ya riƙa ɗauko su yana rarraba su Funtuwa, Malumfashi, Musawa, Matazu da har Katsina.
Ya sai ta wasu.
Sai ya da su duk ƙauyen da ya tsaya Sai ba ya tsaye maku bayani, sannan sai ba Sai ya wuce, sai ya zo garin su wajen baban shi Musawa.
sai ba da. Sai wuce.
So kaga abin ya wuce ma yadda muke kallon shi.
Wannan shi ne ɗan rigima da gaskiya.
So abin ya wuce da ma wai ake ba ai mu kaɗai ba, a hakunan
Shi abinci Faɗakarwar da
Garin su Katsina bai bari ba. Duk sanda zai taho Musawa ya gano baban shi, sai ya ci mota yake ɗebowa Ya ciko kuɗin shi da wannan leaflets ɗin.
Ya ciko.
Duk ƙauyen da ya taho sai ya tsaya ya ba da. In ya ba da ya wuce, kuma kafin ya ba da sai muku bayani kaza kaza kaza, sai ya ba da.
Sai faɗakar da ku.
Sai faɗakar Eh, ku zama Yes.
ku zama masu 'yanci. Yawa, kan ku zama ta ba kai.
So kaga ashe shi activity na Bala, kamar da ka faɗi, in ka ɗauki ɓangaren journalism ɗin kaɗai ma, wallahi tallahi sai kai kundin digiri na uku maka shi. Ni na yi bincike mai zurfi, kamar da na faɗi, na yi bincike kan wanda muke ce ma the heroes of radical politics. Yanzu Bala kusan yana cikin mutanen da muke kallo a Katsina wa'anda su ɗan gurguzun ne, ɗan neman canji ne, ɗan naƙi ne.
Yan ci gaba ne.
Yan ci gaba ne. Su da abin da suke Talaka ya tashi tsaye, ya farka daga bacci, ya san abin da ke hannun shi na dama, ya san abin da ke hannun shi na hagu, ya san abin da ke yi mai ciwo, ya san abokin shi, ya san maƙiyin shi, ya san abin da ya kamata ya a matsayin shi na talaka, kuma san yancin shi.
Talaka ya tashi.
Saboda haka kaga shi Bala bai da wani boda, ba wani wuri da zaka ce a iya kashi na duk inda kake tunanin Bala Usman ya wuce da.
To wai baccin wannan kuma ya iya magana?
To ai
Ya tara jama'a, ya zuba ga rubutu, ga jarida, ga umaji, to ya kuma maganar in ya fuskanci ku?
To ai shi orator ne. Ni haka na faɗe shi, haka ne, haka nake ce ne, Bala orator ne in dai a midst na speakers yake, because magana ma ga Bala ai ba ma sai ka faɗi ba, because in ma language ɗin ne na Turanci kake amfani da kake takama, he is eloquent, kuma yana da building na vocabularies da abubuwa da expression da komi wanda duk ƙa'idojin da ya kamata a sanya wajen maganganun Turanci ma to ana sanya su. Misali, a kusan a matsayin mu na malaman tarihi, sanda muka taso kullum so muke mu ji an ce an haɗa wani workshop ko wani conference inda Bala Usman zai zo, domin muna so mu je mu gan shi kuma mu ga a ba shi dama ya magana. Da ya fara magana za ka ji wuri ya tsit, saboda magana ce ta ideas. Abinda ma kai baka tani ba sai ka ji ana faɗin su wanda zai zo shekara 100 Bala ya riga, saboda kullum aiki kenan. Muna magana da Professor Emin Gwadabe, wanda ɗalibin Bala Usman ne ABU yake, ya ce Bala yakan yi out of 24 hours a rana, yakan yi kusan 18 hours yana karatu. 18 hours out of 24 hours na rana, yakan yi 18 hours yana karatu.
Kuma inda Hausa ne ma magana haka.
Idan muka duk kwai inda ka kaɗa shi, ai za mu iya tunawa a lokacin Obasanjo a second tenure nashi da ya dawo bayan ya yi first tenure as president na siyasa, bayan zaɓe shi ya saka tenure, ai ya yi kira constitutional conference wanda Bala yana cikin mutanen da Katsina State ta wakilta. Kowa ya gani, in za mu iya tunawa, sai da Obasanjo sai aka amsa microphone din ma, because da ya ɗauko yana maganganu, yana gaya ma Obasanjo a matsayin shi na shugaban ƙasa, a matsayin shi kuma shi Bala yana faɗi a matsayin shi na malamin tarihi, na malamin jami'a, cewa ba constitutional conference muke buƙata ba, ya za a yi ƙasa ta ci gaba shi ne matsalar mu. So a tara mana a riƙa ba mu brown envelope ba shi ne matsalar mu ba. In ba sai da Obasanjo ya ce, "Keep quiet, keep quiet, Bala." Sai da ma shi da kanshi da ko he refused to keep quiet, sai ya sa wani security zai rufe microphone ɗin.
To da ƙarshe, a wannan zaman da muke ciki, akwai wanda ya ɗan shiga takalmin Bala?
To a
Wata muke takalmi masu kallo shi ne watan a ce kamar shi ko da kashi 10 cikin 100.
To alhamdulillah, babu shakka na ji daɗin wannan tambayar, because marigayi Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa, sadda ya gwamnan Katsina, saboda a tuna da Bala Usman, sai ya ƙirƙiri wata kujera. Kujerai ana ce mata Yusuf Bala Usman Chair of Historical Studies, wadda gwamnatin jihar Katsina ita ce ta ba da endowment 50 miliyan naira, wanda a asali Umar Musa ya yi ta ne domin ita kujerar ta zama a jami'a Umar Musa a department na history. To amma ga wannan lokacin ba mu da professor wanda zai zama shine chair na wannan kujerai. Saboda haka sai aka ba da shawarar Abdullahi Mustapha, first vice chancellor na Umar Musa, sai aka ba da shawarar to me zai hana a kai ta can ABU inda mutum inda shi Bala Usman yake. Na mawari kenan aka kai ta can ABU. Yanzu haka chair nan tana can. Na mutumin da muke ganin kusa da Bala akwai late Professor Dahiru Yahaya, Bayero University Kano yake, kusan shi ne pioneer chairman na wannan chair, kuma ko da ya rasu har yanzu ba a ba kowa wannan chair ba.
Me yasa?
To akwai abubuwa da yawa.
Sanda muke da department na history na Umar Musa, mun yi kokari ma sai a maido ta nan. Kuma an yi mapping out lokacin Ɗahir, Professor Ɗahir ya yi mapping out historical research wanda zai cover ba wai Katsina kaɗai ba, Kano, Sokoto, Zamfara, Zaria da dai duka northern part. Aka yi mapping out duka ba an co-opting namu. Za a yi rubuce-rubuce, marvelous rubuce-rubuce wanda zai tuna, not only wai ya tuna da Bala kaɗai, a'a, ya capture wasu abubuwa, silent abubuwa na tarihinmu da al'adunmu da abun siyasa da sauransu. To unfortunately, sanda aka ana cikin wannan gaganiyar ne, kuɗaɗen da aka yi amfani wanda Umar Musa ya saka a endowment, ita ABU Zaria ta yi amfani da wasu kuɗi da wasu abubuwa, aka yi furnishing, aka ba da wurin zama da su, saboda kuɗaɗen ba za su isa ba, ba su isa ba bare a ji daɗin yin wannan research. So yanzu haka na san ko a last month a nan Umar Musa magana na mun yi ta a department cewa wannan cewa muna so dole muna da professor, kuma some are even coming. Ya kamata wannan cewa tunda Umar Musa asalin chair ta Katsina State ce, kuma professor Umar Musa shi ya yi ta, kuma dan jihar Katsina ya yi ta, so muna so a maido da wannan chair, wanda yanzu haka things are on the pipeline, ana ta ƙoƙari ne, ana consultation a ga yadda za a yi wannan chair a Amurka mun. Saboda haka kusan Professor Dahiru Yahaya, wanda late Dahiru Yahaya daga Bayero University Kano yake, shi contemporary ne na Bala, kusan shi muke gani a yanzu. So inda ne ya rasu, to shi ne ake ganin yana dan kusanci da Bala Usman. Sannan mutum na biyu akwai Professor late, shi ma late Professor Aminu Ishaku Yan Ɗaki, wanda shi ma ɗan Katsina ne kusan.
Shi kuma daga Sokoto.
Shi kuma daga Sokoto, Jami'a wa Usman Dan Fodiyo, Department of History a Jami'a Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Kusan shi ma yana tangal da Professor Dahiru Yahaya. Shi a abinda Yan Ɗaki ya Yahaya, shi Yan Ɗaki is more or less a philosopher. Philosophical aspect na tarihi shi ne ya shahara. In fact, in the whole of northern Nigeria, har yanzu ba mu da kamar wannan gurbin har yanzu ba cikin shi ba. Shi Ɗahir Yahaya ya yi ƙarfi abin da shahi religion da politics, amma shi Professor Yan Ɗaki abin da shahi falsafa ta tarihi, falsafa shi kanshi tarihin, falsafar tarihin. To kusan wa'annan mutanen guda biyu irin zo dukan su da duk sun riga sun rasu, amma yanzu dai daga bayan rasuwarsu ko kamin rasuwarsu, kusan wa'annan mutane su ne ake gani su ne kusan wa'anda suka maye gurbin Yusuf Bala Usman, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar rubutu, ko ta hanyar faɗakarwa, ko ta kowane angle ma ka kalle su. To mutane ne waɗanda sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, wanda in ba ɗalibin tarihi kake ba ko malamin tarihi kake, to ba za ka gane abin da muke nufi ba, because sun ba da gudunmuwa duk ba ka tunani, sun yi rubutu duk inda ba ka tsammani. Mutanen guda biyu to sun yi rubutu.
To kuma to cikin masu rai fa yanzu?
Na to cikin masu rai kowa sai yanzu da rubutu yake. Issue na research abubuwa suna da wahala ƙwarai da gaske, amma duk da haka nan ana ƙoƙari a kamanta. Rubutun nan ba daɗi gare shi ba, wuya gare shi. Wani abu ma ba kamar shi rubutun tarihi ba abu ne wanda zaka zanna cikin ɗaki ko cikin library ka yi ba. Wasu wuraren sai ka yi tahiyayya, ka bar garinku, ka bar gidanka, ka bar jiharku, wani sa'a ma har ƙasa muke bari mu tafi neman tarihin nan. Saboda haka akwai mutane da yawa waɗanda in ka tafi a ABU Zaria akwai su a nan department history. Misali, akwai Professor MM Gwadabe, akwai Professor Abdulkadir, akwai Professor Shaba, akwai Mama Adamu da dai sauransu. Na in ka tafi Bayero University Kano, muna da Professor MD Suleiman, Professor AR Muhammad, ma Professor Asama'u da dai sauransu. In ka tafi Sokoto, muna da Professor Ahmed Bako, Professor MT Suleiman, MT Usman, Professor AM Saulawa, da dai sauransu. So in ka tafi kusan tsayin jami'o'in nan haka, in kai nan gabas wajen Unimaid, muna da Professor Koroma, Professor Saliba James, and quite a number of them.
To wato dai in na fahimce ka, shi dai Bala daban ne.
A daban ne, ai shi muna
Saboda haka shi za ka haɗa shi da sauran.
Gaskiya ne, because
Shi ne sai kuma sauran.
Sai yawa, ai shi James ne, because kusan as far as issue na intellectualism is concerned, to gaskiya Bala is exceptional. Mu a malaman tarihi muna ganin shi ma mutum ne gifted.
To alhamdulillah.
Kusan Ina ga that's what we can say about Bala.
To, mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah saka da alheri.
To, amin, amin.
Albishirinku ma'abota karatun jaridu da majallu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International Nigeria Limited, kuma sarkin mawallafa na Arewa. Kuna da labarin jaridar nan mai kara da faɗin duniya mai suna Katsina Times, wadda take bisa shafukan yanar gizo www.katsinatimes.com. Akwai ta a shafukan Facebook, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, WhatsApp channel da sauran shafukan sada zumunta. Jaridar tana bayar da labarunta cikin Hausa da Turanci. Jaridar tana da wani shafi na sada zumunta a Facebook da sauran shafuka mai suna Jaridar Taskar Labarai. Jaridar tana buga wata mujalla da ke kawo labarun tarihi, abin mamaki da mahimman abubuwan da ke faruwa a Katsina da duk wani Bakatsine a ko'ina yake a faɗin duniya. Sunanta Katsina City News. Domin ƙarin bayani, kuna iya tuntuɓar waɗannan lambobi: 07043777779 ko kuma 08057777762, ko kuma ku kira 08036342932.